أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi takaitaccen wani jawabi mai muhimmanci wanda muke burin ya isa kunnen 'yan uwanmu Wahabiyawa, saboda abubuwan da muke gani, wanda alhamdulillah abubuwan da muke gani ɗin za mu iya cewa abubuwa ne masu kyau matuƙa da gaske. Za mu iya faɗan haka insha Allah, ba don komai ba saboda an samu canji da waɗansu usulubi yanda suka samu wannan usulubi gaba ɗaya usulubin nan nasu ya canza ƙwarai da gaske, wanda wannan usulubi inda tun can daga farko Wahabiyya, Salafiyya haka suka zo da shi, to da na tabbatar babu wani abin da zai jawo a samu saɓanin harshe a tsakanin musulmai, ballantana ya zamana ana kafirta juna, ana mushirkantar da juna, ana bid'antar da juna, hatta kai ta kawo ba ma iya wannan ba, ya zamana a ce ana iya ɗaukan makami, ana iya yaƙan juna. Ba wani abu ba ne ya jawo haka, wato yanayin usulubin da su Wahabiyya suka zo da shi ne daga farko, wanda alhamdulillah yanzu mun rasa wani irin guguwa ne na sauyi ya faɗa wa Wahabiyawa, suke ganin ya kamata a ce yanzu su hankalinsu ya dawo jikinsu, sun fara canza irin usulubin da suke amfani da shi na kafirta mutane, bid'antar da su, mushrikantar da su, da wani abubuwa da ya makamancin haka. To alhamdulillah wannan canji da aka samu abun farin ciki ne ƙwarai da gaske, kuma mu muna ta burin ba za mu dinga yi muna musu gori ba, amma abin da muke so, muna so kullum mu dinga faɗa irin wannan canjin muke son Allah ya ta samar mana a tsakanin musulmai, ta yanda ko baka abu ba sharaɗi ba ne sai ka yi, amma ka yadda ɗan uwanka musulmi da ya yi, matuƙar yana da hujja, yana da wasu malamai da suka goyi bayansa akan wannan abin, to ka sarara mai, ka ɗaga mai ƙafa. Ba lallai sai ya yi fahimta da fahimtar shehinka ba, wanda dama mu mun sani. Abin da zan sa ku ji yanzu yan uwa, abu ne wanda bisa Allah ya gani yau da gobe da bin diddigi, muddin ka ji ba wahabi, in dai ka ji ba wahabi ya ce maka za mu bi Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, to ka bincika su waye magabata na ƙwarai, ka tambaye shi magabata na ƙwaran nan. In an je an dawo, zaka ga magabata na ƙwarai a gurinsa shine Ibnu Taymiyya, Abdulwahab, Uthaymin, bin Baz. Waɗannan su ne magabata na ƙwarai. In ka ga ya yi riko da Imamu Malik, ko ka ga ya yi riko da Shafi'i ko Ahmad ko Abu Hanifa, ɗaya daga cikin waɗannan a'imman ka ga Wahabi ya yi riƙe da su, to ra'ayin Maliku ya yi daidai da ra'ayin Ibnu Taymiyya ne, sai ya bi Maliku saboda Maliku ya bi Ibnu Taymiyya. Amma Maliku na saɓawa da Ibnu Taymiyya, to za ka ga Wahabi ya ajiye Maliku, zai ce fahimtar da take na magabata wanda hadisi da ya tabbatar, Imam Malik ra'ayinsa kaza ne, amma abin da hadisi ya tabbatar Ibnu Taymiyya ya ce kaza. To sai gashi kwanan nan muna ta ganin canje-canje wanda a cikin usulubin da'awansu da waɗansu abubuwa wanda da kan sun tabbatar haka abin yake, babu shakka, wanda yanzu za mu yi muku na ardi na namuzaj kaɗan Daga cikin irin usulubin da suke yi a da da kuma irin usulubinsu a yanzu. To wannan guguwar sauyin muna godewa Allah, kuma muna musu murna da dawowa cikin 'yan uwansu musulmai, da ganin cewan abin da 'yan uwansu musulmai suke yi, wannan abin yanzu ba shirka bane, ba biɗa bane, ba shirka bane. Wannan muna yi musu murna ƙwarai da gaske, muna yi musu murna, abin farin ciki ne, muna taya su wallahi, babu shakka muna taya su akan haka. Amma kafin mu ce komai, ina burin 'yan uwa za su yi haƙuri, domin abin da yake faruwa, zan ɗan daddanna wasu bidiyo a nan su ji irin usulubinsu a da, da yanda suka fito da zafinsu na kafirta mutane, na mushirkantar da su, na bid'antar da su, su kuma ji irin usulubinsu a yanzu, za su gane cewa akwai bambanci ƙwarai da gaske. To mu wannan bambancin da aka samu yanzu shi muke so a yi ta samu. In za a yi ta samu, ba za a ƙara ba wanda zai ba sai ka riƙe calbin Shehu Tijjani ba, za ka ga in na ganka ina dan uwana, saboda ka daina kafirta ni, ka daina mushirkantar da ni. To wannan shine bambanci. Yan uwa, ina son yan uwa su yi haƙuri, su yi haƙuri su ji waɗannan abubuwa da za mu danna musu yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala, saboda da matuƙar amfani. Yan uwa sai su yi haƙuri su saurara insha Allah.
فإذا تطهرن فآتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
To daga wannan hukunci za ku iya ganewa gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa. Ba shi ne shirki ba? Kun gane? A'a, ita ai in ta balaga ba ta yi ba, ai musulma ce. Haka ne in tana yarinya tun ba ta balaga ba, musulma ce. In ba ta yi ba shikenan. Kun gane ko?
An kamar yanzu ita yarinyar tana kare babanta akan wannan al'amari.
To shi kenan, mai kare kahiri akan kahirci don kahircin da yake na abin nan. To, wa ya faru na kanin mahili, kuma suna tambayar kan haila. To ne wa abin mace tana haila. To ya halatta mutum ya take ta tana haila ko kuwa a'a? Ai makana wurin haila din ma za a yi wa albin nisa'i fihi. Wato wurin haila din ba kana iya gama jiki da ita, kana iya kuna iya abin nan gama jiki, amma dai wurin haila din.
To a ‘yan uwa, wannan wanda kuka ji muryarsa yanzu shine uba na Izala, kakanta, wanda shine founder da ya samar da Izala, Abubakar Mahmudu Gumi. Kun ji daga da'awarsu ce wanda daga wannan aya za ku gane gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Kun ji yadda da'awan ta faru? Gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Idan ma kana da ya tana taya ka yin ɗariƙa, to me taya kafiri akan kafirci shi ma ai kafiri ne. Da irin waɗannan maganganu da haka Izala ta fara, da wannan shine usulubinsu na kafirta mutane, na mushrikantar da su. To wai yanzu wata guguwa ce ta faɗa wa Izala yanzu suke neman su dawo kan hanya, abubuwan da suka kafirta mutane a da can? In ma tambaya zai biyo baya, sai dai a ce to yaya za a yi da mutanen da suka rasu tun a wancan lokacin, an ƙi cin yankansu, an ƙi cin abin nan ɗinsu, a mazaunin mushrikai ake kallon su? A nan gurin mun sa muku maganan Bello Yabo, yanda Bello Yabo ya fito yana magana cewan a da in sun shiga gari ba sa cin abinci, sai dai su ta shan lemon kwalba ko su ci biredi, amma duk wani abu na nama ba sa ci saboda suna kallon mutane mushrikai. Haka ya faɗa, ya ce har in ka ga haƙwaransa ma za ka ce wani guba ne ya zo ya ratsa shi. To irin wannan musibar da Izala ta haifar a farko, wanda mutane da dama sun rasu a cikinta, to yanzu kuma wani abu ne ya canza wa Izala take neman ta yi canji? To bari ku ji, bari ku ji. Ga wani ɗaya daga cikinsu wanda nake son a ji shi, kun san shi. Bayan mun ji Abubakar Mahmudu Gumi, to mu ji shi ma wannan na ji me zai ci.
Ko.
Mushriki lokacin da duk ya sami ci gaba, yadda duk ci gaban yake, sai ya yi ƙoƙari ya cuce ka, kai da kake riƙe da sunna. Kuma duk duniyar nan haka suke tafiya. Ko kuna son ku mai da ƙasar nan ta zamo kamar ƙasar Humaini, ƙasar Shi'a? Don a ƙasar Shi'a a yau, ƙasar Humaini, in baka Shi'a to kai ne mai laifi, kai ne abin kashewa. Kuna tsammani in kun zaɓi ɗan ɗariƙa a yau ya zama shugaba a nan ƙasar, ko ya zama gwamna a nan ƙasar, ko ya zama wani daga cikin mutane, su waye masu laifi a kullum in ba Ahlus Sunna ba? Yaya dibara zai ɓace mana? Kuma ina bayyana maku, a cikin mushrikai gaba ɗaya babu dama dama, amma ana samu a cikin Kirista waɗanda suke dama dama gaskiya. Don menene? Ina iya kama ku misali da wasu anan waɗanda kusan su suka karɓi Jama'atu Izalatul Biɗa da an saka a cikin halaka, kamar a kasan Kafancan. In ba don an sami tsayawan Sarkin Kagoro ba, ba fa musulmi ba ne. Irin rigimar da yayi ta yi da mushrikai akan sai Izala ta yi wa'azi a ko'ina, tana da 'yancin yin wa'azi. Ƙarshe ya ce su zo kofansa su yi wa'azi. To ga sarakunan gargajiya, ko ba su ne suka taru a Jama'atu suka ce ba su Alkur'ani da hadisi ba?
Su ne.
Wani basara ke ɗaya ka taɓa jin ana rigima da shi yana goyon bayan Izala? Na gargajiya, sarakuna na gargajiya. Kuma har yanzu a cikin Kirista akwai wasu waɗanda suke da ra'ayi mai kyau. Don menene? Suna ganin Jama'atu Izalatul Biɗa tana kan gaskiya. Musamman zan kama ku misali kan Sarkin Wukari. Yadda shi ba musulmi ba ne, amma tarihi yana nuna masa babu mai gaskiya kamar wanda ya dogara ga Alkur'ani. Yace in an ce ba a yarda yan Izala su yi wa'azi a Wukari ba, yace to su zo kofansa ya gama koransu. Daga cikin sarakunan gargajiya muna da wasu ko masu basira, amma kuma tsoro ya hana su su daga addinin su. Suna son su taimaka, amma tsoro ya hana su. Sun manta hakika Allah.
To ‘yan uwa, wannan ba sai mun sa shi gaba ɗaya muryarsa ba, amma dai kun san waye, kun ji shi, shine Sama'ila Idris na Jos, wanda a cikin jawaban sannan kun ji yadda ya raba mutane iri biyu: akwai mushrikai, mu kenan 'yan ɗariƙa, sannan kuma akwai kafirai, su ne Kiristoci. Ya ce a su a cikin Kiristoci ma kafirai ana samun dama-dama, amma shi mushriki ba a samun wani sulhu da shi. To wannan su ne founders na Izala daga farko-farko. Dama an ce Abubakar Mamudu Gumi, sai ka zo kan Sama'ila Idris. Waɗannan su ne suka samar da Izala ta hanyar kafirta mutane, mushirkantar da su, bid'antar da su. To wannan abin yanzu za ku ga a wannan zamanin kuma Allah ya kawo mana wani sauyi, wanda abin nan, billahi allazi la ilaha illa wa, ina jinsa sai ina mamaki, ina ji ina mamaki. Na ce a'a, to yaya kaman anya waɗannan wanda suke waɗannan maganganun da za mu ji yanzu da gaske 'yan Izala ne? Da gaske 'yan Izala ne? Inda gaske 'yan Izala ne, to malaman su ne suka ba su umarni su fito su yi wannan abin, ko kuma sun gano abin da da can waɗancan suka ɗora su aka yi ɓata ne, yanzu ga gaskiya sun gano, yanzu ga gaskiya sun gano. Barin muku da wata ƙadiyya ta farko. Kowa ya san ƙadiyyan nan, abin da ya shafi harkar tsaro na wannan Boko Haramun da sauransu da ake ciki. Babu shakka an sani cewa Muhammad Yusuf ɗalibin Jafar ne. Muhammad Yusuf ɗalibin Jafar ne, a hannunsa ya karatu. Wannan su suka faɗa wa shahida shahidun minaliha. Mun sha dannawa a nan gurin cewan daga babban wani malamin Basalafi, daga kuma almajirin Jafar, ya faɗa ya ce Muhammad Yusuf ɗalibin Jafar ne da sauransu. Sannan duk wannan ƙungiya ta ta'addancin nan, kowa ya san muryan Giro Argungu, mun danna, wanda yanzu za mu ƙara danna ta domin me? Mutane su ji da kunnensu me Gera ya ce. Sannan mu danna Albani Zaria, mutane su ji da kunnensa me ya ce. Ƙungiyoyin nan na ta'addanci, shin malaman Salafiyawa musamman Sa'udiyya sun san da waɗannan ƙungiyoyin ta'addancin ko ba su san da shi ba? Sun san da waɗannan ƙungiyoyin ta'addancin da sa hannunsu. Sannan ga 'yan Izala a Najeriya, ɗaya daga cikin malaminsu da muryarsa ya fito ya faɗa ya ce wannan abin haka yake, suna jira amma turo musu su yi rijista. To kuma kwatsam kwatsam kwanan nan kawai sai muka ga wani babban jibgegen dakta na Salafiya ya fito yana cewa Su dama tun lokacin suna Madina sun yi ta turo wa mutanen Najeriya, mutanen su yan uwa, cewan kar a sake da ƙungiyar Bin Laden ɗin nan, su Usama Bin Laden da ƙungiyoyin su nan, kar a yadda a amince da su, ƙungiyoyi ne na ta'addanci. Dama sun sha yin wani kar a yadda a bi su, kar a yadda a bi su, haka ya ta faɗa. Amma kuma abun mamaki, ga malaman su a da su kuma suna cewa ma jira suke a turo a yi rijista. Malaman su a da suna cewa da sa hannun malamai su Bin Baz, su Usaimin da malaman Saudiya gaba ɗayan su. Wannan ko shakka babu a kai. To abin da zai baku mamaki, yan uwa, ku ji wannan maganar ta wannan da yake yi, gashi na Gero, gashi.
Allah ya ce musulmi ku yi haƙuri. Kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru? Ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗin nan jira muka yi masu aiko mana rajista, mu yi rajista a kwashe mu ko ƙasa namu ta san matan. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji wai ana nan ana lalaben a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan Alka'ida, ko ana zaton akwai su Najeriya. Hanan zato ka kai gamu. Kana neman 'yan Alka'ida, ganin kakai baka san su ba, gamu. 'Yan Alka'ida kake nema, mutanen Usama bin Laden, yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da kaji mu ne muna cikin su, faqad ma anta qadi.
To yan uwa, wannan kun ji shi kamar yadda kuka ji wannan malami ga abin da yake faɗa, suna ana neman 'yan ƙungiyar Alƙa'ida ga su, ana neman 'yan Taliban ga su, su jira ma suke a turo musu su yi rijista. To wannan babu shakka duk wanda yake da alaƙa da wani abu na ta'addanci a Najeriya, ya karanta wani abu, ya riga ya san abin da ya haifar da wannan ta'addancin shine ƙungiyar Wahabiyanci. Su suka haifar da wannan ta'addancin. Domin me? A faɗin duniya karan kaf ba a samun wani ɗan ta'adda ƙwaya ɗaya face daga cikinsu ya fito. Don da kwanaki na in sa muku wani bidiyo a nan, sai ya zama na sa bidiyon zai tada hankalin mutane, kuma ba lallai ya zama na su ka'ida irin na social media suna yadda a sa musu irin wannan abubuwan ba. Amma da za ku sha abin mamaki, ku ga wani barka ƙirjin mutum yayi, ya ciro zuciyarsa ya gatsa, ɗanyar zuciya tana na bidi tana bugawa, ba wabi ya ciro zuciyar ya gatsa ta, bidiyon yana nan. Wannan sun sa abin da yake faruwa. To amma ala halin kun ji mai Gere ya ce, to bari ku ƙara jin wani wanda ya tabbatar shi ma cewan a cikin ƙungiyar take, sai mu sa muku kuma da'awansu na baya-baya. Yawwa, gashi.
Ƙarƙashin yardar Sarki Fahad, tun malaman duniya na lokacin waɗanda suka kai matsayin mujtahid, waɗanda gwamnatin Saudiya take ji da su, sun amince da wannan abin da aka yi. Su Bin Baz, su Usaimin, su Malam Albani, su dukkan su baki ɗaya sun amince a cikin cewa wannan jihadi ne na ƙaramin musulunci. Don haka waɗannan matasa su je su yi daidai. Fitinar ita ce, waɗannan matasan da suka je suka gama wannan yaƙin a ƙasar Rasha, sai suka dawo suka ce to yanzu za su tabbatar da gwamnatin musulunci da su da matasan da suka je suka haɗa kai, su ne matasan 'yan Taliban. Su ko su Usama, sunan tasu tafiyar Ka'idatul Jihad. Wannan sunan Fahad ya san da shi, ya yadda da shi, gwamnati da malaman Saudi Arabia sun san su, sun yadda da su akan Ka'idatul Jihad. Ina ma'anar ka'ida? Ita ce rinduna ko dabar 'yan jihadi. Kowa ya amince da su a haka. Ɗiban dukiya ake a ba su sadaka. Malamai suke fatawa suna cewa matasan duniya, matasan duniya, ku tashi ku je ga musulunci can za a ci a ƙasar Afghanistan, ku taimaka. Daga nan Najeriya jama'a akwai da yawa matasa yan uwanmu da suke yunkurin tafiya. Na iya shi da guda ɗaya wanda yanzu in na gaya muku duka za ku san shi, Malam Rabi Afgani. Me yasa muke ce mishi Afgani da muka san shi? Dalili shine ya karɓi wannan fitawar, yana kuma daga cikin waɗanda suka yi nasara suka je sai da suka yi jihadi a cikin ainihin ƙasar Afghanistan tare su Usama bin Laden. A ina? Ƙasar Afghanistan. Malam Rabi Afghani kuma ɗan Kano, malami ne.
Wannan abu ne wanda duk matasa, duk malaman Ahlus Sunna suka amince da shi. Lokacin da gwamnati ta ainihin tabbata, sai ta ce to yanzu za su tabbatar da shari'ar musulunci a ƙasar Afghanistan. Cewar za su tabbatar da shari'ar musulunci, sai kuma Amerika ta ce bata yadda ba. To yanzu ina ruwan Amerika? Menene ruwanta? Na ɗaya dai, ita fa dama ba ta da
To yan uwa, kamar yadda kuka ji jawabi daga bakin wannan malami na salafiya, kun ji ya tabbatar shi ma irin wancan malamin cewan wannan abubuwa na ta'addanci, ƙungiyar ta'addancin nan da hannun gwamnatin Saudiya, da hannun malaman Saudiya. To abin da zai baku mamaki, bayan waɗancan, yanzu a wannan zamanin, bayan mutane sun gano, sun faskaro ina ne matafiyar al'amura yake, kwatsam kawai kuma sai muka ga bidiyon ɗaya daga cikin wani babban malamin su ya fito yana magana cewa dama sun daɗe suna wa 'yan Najeriya wonin cewan waɗannan mutane ya kamata a rabu da su, ba mutanen kirki ba ne, domin suna zagin malaman Saudiya, suna zagin, alhali kuma malaman Saudiya su suka kafa su, su Bin Baz, su Usaimin ɗin da su suka kafa su, amma kuma ya ce suna zagin su. Wanda shi ma yanzu, yan uwa, bana son abin namu yayi tsayi, insha Allah sai ku saurare shi, shi ma ku ji me wannan bawan Allah yake faɗa. Allah tabaraka wa ta'ala.
Natsu sosai, ka san daga ina za ka karɓi addininka, kuma kanka ya waye, ka san usul na aƙidar musulunci, ka fahimce shi. Galibin masu irin wannan suna fara shigowa ne da nuna an zalunce ku, kamar yadda su masoniya, su 'yan Freemasons, daga cikin abin da suka ɗauka za su yada shine za su yada shiyu'iyya, communism, a cikin ƙasashen musulmi, saboda su ga cewa shugabanninsu azzalumai ne. Sai a fara zancen revolution, sai a fara kaza, sai a fara kaza, shikenan sai a gwara ku da gwamnatocinku, sai kuma a turo masu maganin mutane, sai a kakkashe mutane, a kakkashe malamai, a ɗauke littafai, a kokone, a ce an hana karatu, an hana kaza, sai mutane su zauna da jahilci. Haka duk mutumin da zai zo ya ziga mutane da ma a ɗau makami ko a je a ɓuya a kashe wani, to za ka ga ƙarshen su, su ake amfani da su wajen yaƙar addinin musulunci. Lokacin da muke daga a waya ko muna magana, lokacin muna Madina, muna tsoratar da 'yan uwa ɗaliban ilimi a Najeriya akan tafiyar su Bin Ladin ba a kan daidai take ba, wasu har zagin mu suke. Duk mun sha zagi. To kuma duk rashin sanin waɗannan abubuwan ne. Mutanen da ba a san su da ilimi ba, in irin su Bin Laden, a ina aka san shi da wani ilimi? Ba malamin addini ba ne. Lokaci guda ya zo shi su Bin Baz, su Uthaymin, duk ba akan hanya suke ba, duk sun bata. To shi kenan sai ka nuna mana kuma su malaman nan, shi da wanda wannan likitan da ya bi shi, ya sunansa, da Mullan Umar, da waye ɗayan ɗan Misira likita, wannan Azarkawi da makamantansu. To su waɗannan su ne malaman duniya, su za su ja ragamar samari cewa ga abin da za ku yi, ku riƙe al'ummar ku, ku yi karatu a cikin al'ummar ku, kuma ku yadda ƙasar ku ƙasar zama ce, ba kafirai muke ba. Yau babu irin wannan tunani, kuma da irin kawar da waɗannan abubuwa, insha Allah ta'ala za a ci nasara. Allah ya tsare.
To alhamdulillah, wannan canji da aka samu da bayanin da wannan shehin malami ya yi, muna goyon bayansa 100%, 1000%. Dama mu akan haka muke. Da ai kun ji fatawarsu, mun sa fatawan malamai biyu a ciki, cewa waɗannan da malamin da ya ce ba malamai ba ne, yanzu waɗancan sun ɗauka malamai ne. Aka sa wani ma ya ce da hannun gwamnatin Saudiya, da hannun su Bin Baz ɗin dai, su Usaimin ɗin, su suka kafa su Usama bin Laden ɗin. To yanzu me ya jawo? Saboda duniya gaba ɗaya an yi ittifaki cewa waɗannan mutane su Usama bin Laden ɗin nan ɓatattun mutane ne. Ittifaki aka yi, ɓatattun mutane ne, an yi ittifaki ɓatattun mutane ne. Duk duniya an yi wannan ittifaki, an yi ittifaki 'yan ta'adda ne. Da aka tunda an gano, yanzu za a shiga rigar zilliya, ba ruwanmu da su, mun ja dama mun daɗe muna wonin a kansu. To alhamdulillah, mu ba mu cewa a ƙarya ne, kuma a dama ba ma son so muke ku bar wannan gidan ku dawo cikin mu a gudu tare A tsira tare, abinda muke buri kenan. Kuma alhamdulillahi, Allah ya sa a yi ta tafiya, wannan shirya ya yi ta tafiya cikin Izala. Sannan magana ta gaba a gurguje, duk wanda ya sani yanzu misali kun ji maganan Abubakar Mamudu Gumi cewan ɗan ɗariƙa, daga wannan aya za ka gane gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. To a da fatawar da, to bari ku ji kuma sabuwar fatawa ta wannan zamanin, sabuwar fatawa, ku gane ci gaban da muka samu, sauyin da muka samu. Bari ku ji wani shi Allah, bari ku ji me zai ce shi kuma.
Tijjaniya sun yi ƙoƙari domin ta dalilin su addini Musulunci ya shiga cikin garuruwa da yawa na Najeriya. Domin kuli wannan ba a san shi ba sai ga 'yan Tijjaniya. Kuma yana da wahala ka ga ɗan Tijjaniya yana wasa da sallah, ko ka ga ɗan Tijjaniya bai ɗauka azumi in an ka gani, yana da wahala. Da wuya kuma ka ga matar ɗan Tijjaniya ana mata kiɗi tana rawa. Suna da wasu qualities, sannan suna da ladabi. Nasu ladabin ma ya fi na 'yan Izala. Suna da ladabi ƙwarai da gaske, kuma mutane ne masu kunya, masu jin kunyan mutane. Da wuya ka ga mutum yana Tijjaniya ka gani cikin harkar shedanci hakan ga, yana da wahalar gaske. Kuma mutane ne masu yawan tsayawa su yi ta ambata Allah, su yi ta tasbihi, ga yawan karatun Qur'ani, sannan ba jahilai ba ne. Yana da wuya ka ga mutane 'yan Tijjaniya babu malami cikinsu yana koya musu karatu. Babu tambaɗaɗɗe kamar ɗan gargajiya. Shi dai bai yi izalar da ba, shi bai yi Tijjaniya ba, duk wanda ya samu ya kai. Bai da kibla. Yau in ka so ka ce mai annabi karya na, kuma ka shiga gaba, yana iya binka. Ya ka ya ta gida ya ta jini ne. A'a, a ce annabi karya na. To ko yaya dai.
Yan uwa, wannan malami na san kun saurara kun ji. Wal haqqu ma shaidat bihil a'da'u, gaskiya ita ce maƙiyanka su faɗi gaskiya a kanka. Yau ga babban shehi wanda ya kai muƙamin kuɗubi a cikin Izala, Sheikh Abubakar Giro Argungu, yana faɗa yana cewa 'yan Izala, 'yan Izala, 'yan Tijjaniya sun fi 'yan Izala ladabi. Duk yanda ka gansu zaka gansu da malamai, kullum a cikin karatu muke, ga zikiri, ga qualities, matanmu ga nutsuwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ga yanda guguwa take kaɗawa ko? Tana kwaso su daga wancan bautaka, albautaqatu takfiriyya, malam, tana kawo su cikin musulunci ingantacce. To wannan mun gode Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan kun ga canji ne aka samu mai kyau ƙwarai da gaske. Yanzu kun ga wannan maganar na Malam Abubakar Giro ya ƙaryata Abubakar Mamudu Gumi da yake cewa gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa, ko bai ƙaryata shi ba? Ya ƙaryata shi. Masu kira su yi haƙuri da Allah, za a buɗe layi tukunna in Allah yadda za a buɗe. Kun ga ya ƙaryata shehinsa Sheikh Abubakar Mamudu Gumi, ya ƙaryata shi. To alhamdulillah, wannan mun gode Allah da wannan canji da muka samu, kuma muna burin wannan canji ya wanzu a cikin 'yan Izala, wannan canji ya wanzu a cikin 'yan Izala insha Allah. Sannan mu je a abin da ya shafi bidiyo na gaba, wanda a taƙaice insha Allah tabaraka wa ta'ala za ku ji wani abin mamaki. Ka yan uwa.
Goyon bayan hadisi na biyu, wannan hadisin na Abu Hurairata wanda suka tattauna da Abdullahi bin Salam cewa bayan la'asar ne. To a waɗannan lokutan guda biyu su za ka mai da hankali. Wanda muka fi sakaci da shi na bayan la'asar, da wuya ka samu mutum ya rufe kantinsa ko ya rufe kasuwarsa ko ya tsaya da kasuwancinsa ya je bayan la'asar. Wanda suke wannan ƙoƙarin kaga sun je bayan la'asar suna zikiri, 'yan Tijjaniya ne.
Masha Allah. To alhamdulillah, yan uwa, kun ji babban babban shehin Izala, wato Sheikh Daurawa, wanda kun ji abubuwan da ya faɗa, ya ce akwai wasu lokuta da musamman 'yan Izala suna sakaci da wannan lokutan, wanda hadisai kuma sun tabbatar lokaci ne na karɓa addu'o'i kuma lokaci ne na yin zikiri. Wani lokaci shine bayan sallar la'asar.
Bayan sallar la'asar, wa khasatan ma a ce ran Juma'a, wanda suke yin wannan abin su ne 'yan Tijjaniya. Allahu akbar, Allahu akbar. Shi kuma Ubangiji dama yana gaya mana, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ku tafi masallaci, ku je ku yi sallah, ku bar kasuwanci. Wa idza qudiyatis salatu, in sallah ta ƙare, kuka idar da sallah, fantashiru fil ardi, ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga falalan Allah, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Ku yi zikiri da yawa. Da haka za ku ga ranar Juma'a mun je muna zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muna yin wannan zikiri yanda Allah ya gaya mana, yanda hadisan Annabi ya faɗa. Aka ce kuma wannan sifar mu ce, in ji wa? In ji Sheikh Aminu Daurawa. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Da aka mu Tijjana ba abin da za mu ce sai mu ce mun gode wa Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan canji da aka samu, idan mabiyan Izala suna da hankali, to fa yanzu sai su gane ga yanda tafiya yake, tunda dai sun san wani daga cikin malamanmu ko mu almajirai ba yanda za a yi wani gigin wasa ya fito in ce maka ai sunnan da Izala ta kawo na kafarta mutanen nan mun gano sunna ce, yanzu duk mu shiga mu ta kafarta mutane. Ba yanda za a yi, in dai ba shaidan ba ne ya zo ya ratayo mutum. Allah ya mana shiri, ya yi mana tsakani da shi, Allah ya shirye mu shirin addinin Musulunci, ya mana tsakani da shaidan. Ba yanda za a yi. Amma kaga mu da yake an san la ilaha illallah din gaskiya ne, qulu la ilaha illallah tuflihu, kuma ba mu daina ba, kullum muna faɗa, ba da kuma muna yi saboda Allah, ba dan mu bata wani ba ko dan mu muzanta wani, a'a, muna yi saboda Allah. To Allah ya kawo yau Izalan sun fara faɗa da bakin su. Dan haka me ya rage wa ɗan Izala yanzu? Mu dinga ganin ka a da'iran zikiri, ka zo muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan abin shi ya rage maka mu ganka a da'irar zikiri. Ba mu muka gayyace ka ba, alkhairi ne ka ji daga bakin shehinka. Wannan shine magana ta gaskiya. Wanda ya ga zai bi ya bi, wanda ya ga ba zai bi ba ruwarsa lahira ce. Ubangiji kuma innahu labil mirsad, Allah zai yi wa kowa hisabi akan aikinsa. Yawwa, alhaqqu ma shaidat bihi al'ada'u. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya saka wa malam da alkhairi da wannan abu da aka yi mana cewa gashi Tijjaniya mun ji daga bakin Sheikh Gero, yanzu kuma za mu ji insha Allah daga bakin again dai bakin Sheikh Daurawa insha Allah. Saurara insha Allah.
Allon da aka rubuta Qur'ani ma kaga yana da daraja. Miƙe kafa ma ba a yi ta kalli Alqur'ani. Wanke allo za ka yi fa, amma sai ka ga sai ka wannan ruwan da ka wanke allo sai ka shashafe shi a fuskarka saboda darajar Qur'ani ta wannan ruwan. Wannan rubutun duk sai ka shafa jikinka da shi. A sha a shafa, sadaka sai an niya. Yanzu ba a sha ba a shafa ko? Na'am? Ba a yin rubutu yanzu ko? An daina rubutu. To me yasa aka daina? Rubutun ba an ce iri uku ba ne. Akwai rubutun shirka wanda aka rubuta sunayen aljanu da sunayen tsafi. Wannan rubutun da mai yinsa da mai shansa duk sun faɗa shirka. Akwai kuma rubutun haramun wanda za a ce a katon munjaye ko a katon dal a sa sunan hajiya wace ce da ake so a shanye ko a mallake. Kaga wannan shi kuma haramun ne. Akwai kuma rubutu yadda Ƙur'anin yake haka aka rubuta shi. Da wannan shi mai laifinsa. Ibn Taymiyyah a cikin fatawa ya ce in aka yi wannan aka sha ba matsala. Na'am?
Ashe sai da aka Ibn Taymiyyah ya faɗa.
Yawwa. Da ka karanta Alƙur'ani haka ka tofa a miyanka, ka karanta Ƙur'ani da bakinka ka tofa da miyanka ka sha, da ka rubuta kuma ayin Alƙur'anin ka wanke ka sha, me bambancin su? Bambancin su, wancan ya tabbata a nassi, wannan kuma daga sahabbai aka samu. Abdullahi dan Abbas ya ba da fatawa, yana na cin Zadul Ma'ad na Ibnu Qayyim, cewa idan mace ciki ya ta samu wahala haihuwa, naƙuda ta yi tsawo, ya faɗi wasu ayoyi da za a rubuta, ya kharuju bayna sulbi wat tara'ib, wasu ayoyi da za a rubuta a bata ta sha, za ta dan zai fito da wuri. Domin kaga da muka zo, saboda in ka tsaya kaka wani tafsiliya ko wani rubutu mai daraja ta ɗaya da mai daraja ta uku, Duk matsala sai kawai aka ce kawai a rushe rubutun gaba ɗaya. In mutane sun nutsu sun da hayyacin su, a musu wannan bayanin. Amma a farko in ka zo, tun da abin ya haɗe da na shirka da na haramun da na halal, duk sun haɗe, ba za ka iya tantance wanne ne mai kyan ba, sai aka haɗa su gaba ɗaya aka rushe. In mutane sun koma hayyacinsu, sai a yi musu bayani.
To alhamdulillahi, yan uwa, kun ji jawaban Malamin Daurawa. To abu biyu ne zuwa uku za mu cira daga jawaban sannan, wanda abin farko dai shine, alhamdulillahi, na farko abin da na gaya muku, na ce muku abu idan an ce malam wane da malam wane ya ce, in ya saba da abin da malamansu suka ce, to za su bari. Shine me? Kun ga yanzu bai tabbatar da wannan abin ba sai da ya ce Ibnu Taimiyya ya kawo, Ibnu Alqayyim ya kawo, ma'ana da su ya seta al'umma. Tun da su sun seta, sun yadda da haka, shikenan sai ya gina al'umma ka haka. Amma da Ibnu Taimiyya ya ruguje, ma'ana shi ma zai yi me? Shi ma zai bindige abin, zai ruguje. Allah ya sa yan uwa ana bina. Wannan kenan. Sannan kuma ya faɗa ya ce kun ga da farkon zuwan izalan kawai sai ta haɗa ta maki abin duka ta rushe. To alhamdulillah, rubutu dai dama mu ne masu yin rubutu, mu har yau shi tun kafin a haife mu muna ciki ake bamu muke sha, muka fito ana bamu muna sha, muna yi, muna sha, muna wasu duka. Amma mu ba mu sa wani rubutu da ake zuwa a rubuta sunan aljani ba. A ina kaga aljani ballantana har ka ga sunan shi har ka rubuta? A ina ka ga aljanin ballantana har ka ga sunan har ka san aljanin, har ka san sunan shi, har ka rubuta sunan shi? Ba abin da muka sani. Mu ga sunan ayoyi, in ka zo za a yi ta gaya maka tun kana karatu allon ka an ɗiga maka ɗan ba, za a yi ta baka ayoyi wa qur rabbi zidni ilma, rubuta ta ka wanke da Zamzam ka sha, wa Allah maka malam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima, a rubuta maka a ce wa in yakadu maganin baki, wa in yakadu alladhina kafaru liyuzliqunaka bi absarihim, irin waɗannan kai ta rubuta, falaki, nasi, ayatul kursi, laqad ja'akum, su muka sani, kuma a kansu aka shirkantar da mu, a kansu aka bidantar da mu. Amma yanzu tun da zamani ya zo ana son a canza fatawa, me aka yi? Sai aka ce rubutu ya kaskashi uku, akwai na shirka, akwai na haramun, akwai na daidai. Me yasa? Sai da aka duba aka ga Ibnu Taymiyya ya miƙar da abin. Da Ibnu Taymiyya bai yi ba, da har yanzu sunan mu mushrikai arna, wallahi wallahi tallahi. Da Ibnu Taymiyya da bai yi ba, bai yadda da shi ba, da har yanzu sunan mu arna. To haka batun laya shi ma yanzu kun gani, da ana ganin ka da laya dan tsubbu, dan bori, abin da ya shafi rabon gado wanda za mu zo muna karatun zaure da iyaye, muna zaure da malamanmu suna mana karatu, a ɗauko allon ƙasa ana koya maka rabon gado ana dannawa. Amma da izala ta kai izala, sai da ya zama in za a yi karatun rabon gado, ko nan daga iziyan nan ka zo ka fara, in za a yi maka rabon gado sai an ɗauki allon an shiga da kai cikin gida, saboda wani yana zuwa yana shiga, ka gansu masu bugun ƙasa, mushrikai arna. Haka karatu na rabon gado a ɓoye zami, saboda me? Ana koya maka akan allo, wani kare zai ce maka mushrikai. To yanzu kuma duk waɗannan abubuwan waɗanda aka kafurta su sun riga sun shige, yanzu kuma an zo ana cewa a abu ya gyaru. To muna jin daɗi, muna jin daɗi. Wannan abin ya rage wasu mabiya waɗanda suke ta bi da hamasa da son zuciya da sauransu, ya rage dai ka ji mai malaman ka suke faɗa. Bidiyo na ƙarshe, na ga yan uwa suna ta kira yanzu, insha Allah yanzu zan buɗe insha Allah tabaraka wa ta'ala a yi kira ko da kaɗan. Ga bidiyon sa na ƙarshe wanda yan uwa nake so su ji. Yawa, ga bidiyon sa na ƙarshe wanda nake so yan uwa su ji gashi.
Akwai ta haramun, akwai ta halal. Amma a farkon wa'azi na izala sai aka haɗa ukun gaba ɗaya aka maki, saboda shi ya fi sauƙi a lokacin. Amma mutane suka da hayyacinsu, sai a ce musu to akwai wanda haramun ne, akwai wanda shirka ne ma, ya dangana ga me aka rubuta. Yanzu mutum ya rubuta ayatul kursiyu daidai, in ya sa wuya ya shirka? To shi ne ko mutum ya rubuta ayatul kursiyu ko fatiha ya rataya a wuyansa, ya yi shirka? Na to wanda ya rataya ayatul kursiyu ya yi shirka, to waye tauhidi? Shi ne. To saboda haka a lokacin farko in aka tunda wani sunayen aljanu zai rubuta, in ka ga laya a wuyan mutum baka san wace iri ba ce cikin ukun nan, ta kafirci ce ko ta shirka ce ko ta bid'a ce ko ta halal ce, baka san kowace ba ce. Sai aka ce kawai a haɗa su gaba ɗaya, man allaka tamimatan faqad asharaka, kawai aka make su kawai. Amma.
An ka koma Kitabut Tauhid din da ya kawo wannan, sai ce maka akwai Abdullahi dan Mas'ud, kuma shine jagoran masu tauhidi, su ne limaman Ahlus sunna, su ne Ahlus sunnan da ake koyi da su. To ga abin da ya ce, ya ce la basa kaza kaza idan na Alkur'ani ne zalla. Amma lokacin farkon ka zaka wata bayanin sai abin ya shiga duhu. Amma yanzu kaga ɗin nan ba mai laya, ɗin nan ba mai kambu, ɗin nan ba mai guru, saboda duk Kitabun Tauhidi ya zazzage su gaba ɗaya. To amma yanzu kaga mutum da laya, ba za ka san wace ce ba, tunda a cikin
To yan uwa, kun dai ji babban malamin su abin da ya faɗa, cewan laya ɗin farkon zuwan Izala yadda ta haɗu kawai ta rushe abin gaba ɗaya, ta dagargaje layin gaba ɗaya. Kuma gashi ya to abin da yake bani mamaki yanzu, dama sun san da wannan rabaraban tun a lokacin suka dinga kafirta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a, dama ba su sani ba ne? Idza kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Idan ka sani, idan baka sani ba ne, to dama musiba ce ka kafirta al'umma annabi. In kuma ka sani da gangan ka kafirta al'umma annabi, to fal musibatu a'zamu, musibar tafi girma. To wannan hikimar kawo wannan lecture da ƙarshe, yan uwa, wanda na ga yan uwa suna ta kira, na ce zan buɗe layi yanzu, ayi haƙuri. Mutane su gane hikima a nan shine, don Allah, don Allah, musamman yin Izala, ku yi wa kanku karatun ta nutsu. Wannan abubuwan da aka yi da wannan wa'azin turmi da aka dinga yi din, yanzu lokaci ya shige, an daina yayinsa, an daina yayinsa. Lokaci ne yanzu a yadda manzo Allah yake faɗa, yushaku an tatada'al abin nan, menene Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa? A wasu al'umma da za su zo su rufu wa musulmai, suna neman su mamaye su gaba ɗaya, kamata ta da'al aklatu ala qas'atiha aw kama qala mimma hadha ma'ana sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ne da ya kamata mutane su yi ƙoƙarin jawa. Ba wanda aka ce masa, ba dan izalan da aka ce dole ya kai dariƙa, baka kuma isa duk bala'inka da mai takka da sunan wai ka ce sunnar annabi. Na san ƙarya kake, Ibnu Taymiyya kake son ka haɗa ni da shi, ka ce sai na yi taimiyanci ba. Ban ce sai ka yi tijjaniyanci ba, ballantana ka ce dole sai na yi taimiyanci ko sai na yi wahabiyanci. Yi taimiyancinka, yi wahabiyancinka, ban na yi tijjaniyanci na. Ita na fahimta addini, ita na fahimta gadar da za ta tsallakar da ni ta kai ni tudun mun tsira. Don haka ban ce dole sai ka bi ni ba, amma kuma ƙaryanka ka dinga kafirta ni. To wannan sauyi da aka fara samu, yanda aka fara samun da abu kaza, yan Tijjaniya kafirai ne su Gumi, aka zo aka samu su Shaggero suna cewa yan Tijjaniya nagartattun mutane ne, laya ba kyau. Aka zo aka samu wasu malamai suna cewa yanzu Shek Daura laya yana da kyau. Aka na ana rubutu ba kyau, aka zo aka samu su Shek suna cewa rubutu na da kyau. A yan ta'addan nan da duk yan uwanmu ne, su Usama bin Laden shehunanmu ne, Allahu akbar. Yanzu aka samu canji, ana cewa ba yan uwanmu ba ne, ba malamai ba ne. To irin wannan sauyin a gaba dai, gaba dai, gaba dai, izalan ma sai an yi a hankali an ajiye ta ɗin. Kamar yadda ni na sani da yawa, akwai yan uwa da yawa waɗanda muke tare da su yan izala ne, amma za ka ji suna wallahi ni ba ɗan izala ba ne. Kuma yana ɗaya daga cikin abin mamaki, ba ɗan ɗariƙar da yanzu za ka same shi ka san ɗan ɗariƙa ne, ka ce mai kai ɗan ɗariƙa ne, cewa ni musulmi ne wallahi, ni ba ruwana da wani kaza, ka ce min kaza. Ya san shi ɗan ɗariƙa ne, ki ansa ɗan ɗariƙa ne. To amma na rasa me yasa izala, wani irin abu ne ya shiga cikin ku, daga an zo an ce mutum gashi ka gan shi ma wani sa'in da uniform ɗin izala, uniform ɗin agaji na izala, kai ɗan izala ne, oh wallahi ni ba ruwana, kawai ni musulmi ne. Me yasa kake gudun izala ya sayyadi? Me yasa kake gudun ta? Ai bai kamata ka guje ta ba. In ka yadda gaskiya ce, tsaya cewan kai ɗan izala ne. To wannan shine magana ta gaskiya. Wannan sauyi da aka fara samu, Allah ya wanzar mana, Allah ya haɗa kan musulmai gaba ɗaya, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa a gane, Allah ya sa a gane. Ba a ce kar a samu saɓani ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin su sun samu saɓani. Malamai da dama suna gaya mana lokacin da za a tafi, za a je Banu Quraiza. Wannan hadisi ne ma'rufi sananne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu kar wanda ya tsaya yayi sallah, kowa kar wanda ya sallah sai a Banu Quraiza. Wasu sahabbai sai da suka je Banu Quraiza suka yi sallah, wasu kuma ba su fahimci haka ba, suka tsaya suka yi sallan su a hanya. Sun samu saɓani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo ga mai ce kowannen su yayi daidai. Duk da akwai malamin salafiya da ya gyara wa annabi ya ce a'a, wanda suka yi sallah su suka fi yin daidai.
A Banu Quraiza, amma tare da cewa Annabi ya ce dukkansu sun yi daidai. To kun ga sahabbai sun samu saɓani a tsakaninsu, tabi'ai sun samu saɓani a tsakaninsu. Kar a zo kan mazahibu, dama mazahibu ba a sama ba, abin da ya samar da su saɓani ne, amma na girmamawa. Al-Imamu Malik yana ganin girman Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imamu Shafi'i yana ganin girman Al-Imam Malik, Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana ganin girman Al-Imamu Shafi'i, amma tare da cewa me mazhabar su ta sassaba, ta sassaba, ta sassaba. To ba laifi, kai ni ba Ash'ari, kai ba Taimiyye, me laifin? Ni na ga Ash'ariya ita ce hanyar da ta dace ta kai ni tudun mun tsira. Kuma musamman Ash'ariyan nan in an duba ta zaka ga kashi 99.9 na musulman duniya duk Ash'ariyawa ne. Malaman da duk yau kake cewa kai ahli sunna ne, in zaka ɗauko littafi ka yi amfani da shi, in zan gaya maka wannan littafin zaka ji na ba Ash'ari ne. Yawwa, kana ɗauko manyan bujiman malamai da suka yi wa hadisin manzon Allah aiki, suka yi mai sharhi, suka yi mai kaza, kana cewa Ibnu Hajar al-Asqalani, sai kuma ka ce al-Ash'ari, ba Ash'ari ne, dan uwana ne. Ko sunan shi at-Taimi, ba Taimiyye ba, ba Taimiyye bane. Al-Imam an-Nawawi al-Ash'ari, ba Ash'ari ne. An gane irin waɗannan suna na su al-Imam Subki, Taju, da in mun lissafo maka al-Imam al-Ghazali, rumfar duniya na malaman musulunci gaba ɗaya, sa al-Imam al-Ghazali, sa al-Imam Suyuti, waɗannan dukkan su Ash'ariyawa ne. Ashe zaka gane kai da ka zaɓi ka bi ɗan Taimiyya, kaga shi yayi maka, wanda shi ɗin nan zaka ga a cikin kunzumin malaman musulunci bai shige ɗigo ba, kaga ka bi shi. To ni da nake tare da as-sawadul a'azam na al'umman manzan Allah, na manya-manyan malaman Ahlus sunna, sai ka bar ni mu Ash'ariyawa, sai ka bar mu. Hakan an zo wajen suluki, mu Tijjanawa ka bar mu. In an zo wajen mazhaba, Malikawa ka bar mu. A karaman kalla, kar a yi ƙoƙarin sai an fitar da mutane an ce dole sai sun zama Wahabiyawa ko sun zamanto Taimiyawa. Don Allah, wannan canji da aka fara samu, Izala su yi ƙoƙari, Wahabiya su yi ƙoƙari su ɗabbaka wannan canji, a tafi a haka, a samu haɗin kai a tsakanin musulmai, tunda yanzu an fara canzawa canzawa, ana gangarowa, a je zuwa insha Allahu. Wanda duk ya ce zai sha, wanda ya ƙi shan ruwa a can tudu ya gangaro insha Allah ya samu ruwan da kwai nan zai sha insha Allahu. Ba komai, a yi ta gangarowa, a yi ta gangarowa. Wannan mafari ne, muna nan, mun san wata rana sai an zo an ce wa mutum Ibnu Taymiyya, ya cewa da Allah malam ba ruwana da shi. Muna nan, muna nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana gudumawa, Allah ya datar da mu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bari mu ɗauki waya ko ɗaya ko biyu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Fatahi, barka da warhaka.
Yawa almajiri, na'am.
Yawa almajiri, na'am.
Taka tana mai Ko ka sa waya kusa da kai ne?
An wuni lafiya. Ko ka sa waya kusa da kai ne?
To bismillah, bismillah.
Bismillah, bismillah. Yawa, na ce akan makallawo ina da wata tambaya ne.
Allah ya sa na sani. Bismillah. To ya salam, ka kashe kuma. To labas, ala ayyi halin ɗan uwa, wannan shine kiran da muke yi don Allah wa su 'yan Izala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, da muke tare?
Sunana Adamu, na kira daga nan Mina, jihar Neja.
Na'am, daga
A fatan alkhairi ga malam.
To barka Malam Adam, ahlan.
Yanzu muke sauraron program. A malam, na da ɗan tambaya guda biyu ko zuwa uku.
Allah ya sa na sani. Na ɗaya.
Malam, da Allah ina so bayani ne da akwai wani makarantar ɗan Izala da na je aka yi walima saukan karatun yara. To, ni kuma na saba gani da yawa inda na je ana na gana karatun walima a basu Alƙur'ani da waɗansu littattafai na karatu na addini.
Sai a ba wa ɗaliban.
Sai na ga cewa kuma wannan mutan da yara suka gama karatu, maimakon a basu Ƙur'ani, sai na gana kiran su, waɗansu a basu a gasin linga, waɗansu a basu rishon, waɗansu a basu su abubuwa dai na zamani na kayan gida.
Na'am.
To shi ne nake malam muna son bayani, shin wannan yana daga cikin sunna ta Na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko menene wannan kuma, ko ita ma wata sabuwar sunna ce?
Na'am, na ɗaya karmakalla, na biyu?
To, na dawo shine akwai wani masallaci kusa da mu, masallacin in izala ne. To ni kuma ɗan ɗarika ne, ni kuma gaskiya wani lokaci da asuba ina kamar yanzu na tashi ina da ɗan wani lalura, yawan ina jin yawan sanyi sosai a jikina. To masallacin ɗarika wani lokaci na da ɗan nisa da mu, sai ta jin nauyin ya zan yi jin sallah can masallacin anguwa, ainihin wanda yake babba na anguwa nan da musulmai suke sallah. To shine nake son bayani, shin in yi sallah da wayan nan ko dai dan a masallacin ba na sallah, amma lokacin na jin nauyi saboda samu sallar jami'i. To shine nake so ko za a iya mana bayani, zan iya yin sallah da su, ko da da suka gaito wani malami da ina sallah da su, amma lokacin suka gaito malami ya zo ci mutuncin Shehu Ibrahim akan wani waƙa na lam yalid wa lam da aka yi kacin, kuma na daina sallah da su saboda wannan abin ya taɓa ni sosai. Shi ne na ce to muna son bayani, shin zan iya yin sallan asubahin da su ko menene wannan da za a yi?
Na'am. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A taƙaice zaka sauka ne ko zaka jira?
Eh, zan sauka.
To ba laifi.
To ba in koma program din ji bayanan, ji amsoshin insha Allah.
To ba komai, ba komai insha Allah. Dan uwa da ya kira yanzu, wanda tambayarsa ta farko hukuncin kyaututtuka da suke bayarwa a wajen karatun Alkur'ani da wajen sauka da aka saba, an saba ana ba da littattafai, ana ba da ƙur'ani. Ala asalan ma dai ita wannan walimar bidi'a ce na yin saukan karatu ko yayi ɗalibai, wannan walimar bidi'a ce, amma dai kuma bidi'a ce za ta iya zama mai kyau. Duk da cewa su a wajen su ba bidi'a mai kyau, to kaga sun faɗa ruwa suna yin bidi'a, fa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar a irin fahimtar su. Amma dai mu a wajen mu dan an yi waliman yayi ɗalibai, wannan babu komai, bidi'a ce amma mai kyau. Abu na ɗaya kenan. Dangane da kyaututtuka da za a bayar, wannan la haraj insha Allah, ba lallai ne ba ne abin da yake an gina shakan bidi'a, amma ballantana ce to an sharɗanta sai Qur'ani za a bayar ko littattafai ko sauransu. Shi ma waɗancan kawai kaya ne na wanda mutum zai amfana da shi, kuma shari'a bata hana ba, ba laifi a za a iya karɓa insha Allah tabaraka wa ta'ala, za a iya bayarwa. Wannan kenan, ba wani matsala akan haka. Sai ba tambayar sa na biyu, yana sallah, mutum zai iya yin sallah a masallacin da yake masallacin bawahabiye? Matukar kai ba Tijjani ne ba za ka yi ba. Mutumin da yake zagi Tijjana, ya zagi Shehu Tijjani, ya kafirta shi, yana mai inkari, ba a bin sa sallah. Wannan shine fatawar da yake akwai. Ba za ka bi shi sallah ba, karmakalla, ba za ka bi shi sallah ba, ba za ka bi shi sallah ba. Ka daure masallacin da yake kusa da kai, masallacin da ba sa kafirtawa, ba sa mushirkantarwa, a je a bi su sallah. Amma shi ba za ka bi shi sallah ba, ba tare da kuma ka rushe sallarsa ba. Allah ya ba da lada, Allah dai a me ake cewa ne, inna ta gaida Aisha, amma dai ba za ka bi shi sallah ba matuƙar kana ba Tijjani. Wannan shine fatawar da take akwai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, kuma in Allah yadda za mu samu lokaci mu faffaɗan karatu. Kuma abu ne sananne, su ma a gurin su yan izalan ba kai ma da fatawar malaman su ba su yadda su kai ka bi su a abin nan ba, su bi ka sallah ba, su ma ba su bi ka sallah ba, da ka kai ma kar ka bi su sallah. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine insha Allah. Allah ya taimake mu, albarka annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Akramakallah, wa alaikum assalam.
Almajiri.
Akramakallah.
Almajiri, da muke tare?
Zulkifla Ayuba.
Na Malam Zulkifulu, daga ina ne? Akwai tambaya?
Daga Naija.
To bismillah, ayi tambaya.
Nan cikin Bida Local Government.
Masha Allah, bismillah.
Akramakallah, na saurari karatun ka yanzu.
Na'am.
Sai nake fatan alkhairi a kai.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa malam lafiya.
Amin, saboda girma annabi.
Akramakallah, abin da ake yi yayi daidai kuma mun ji daɗin sa.
To mun gode akramakalla, in dai ba tambaya mun gode, mun gode akramakalla.
A babu tambaya, godiya ce da fatan alkhairi.
Insha Allah, mun gode.
Allah ya tabbatar da alheri.
Mun gode, barakallah.
Madalla, Allah ya kara lafiya.
Masha Allah.
Masha Allah.
Allah ya sa shi dan uwa da na yi ma jawabi Dangane da wannan, dan musamman wanda yake son ya ga wannan ya je ya duba fatawa na Allajnatid Da'ima akan Tijjaniya ya ga me suka rubuta insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nafi'u Aliyu ne, Saudiya.
Na Malam Nafi Ali Saudiya.
Wallahi alhamdulillah ya ko.
Masha Allah, alhamdulillah.
Masha Allah, alhamdulillah. Malam, muna jin daɗin wannan karatun, kuma ina da wata tambaya.
Allah ya sa na sani.
Allah ya sa na sani.
Na'am.
Kamar abin da ya shafi ita laya ɗin nan, ya zama nan da ya dama kusan kila shekaru da yawa ba su ba da wannan damar ba, dan sun ga mutum da ita ma za su iya sare.
To, a Saudiya.
Eh, to kamar idan mutum zai iya neman tsari haka na addu'o'i, tunda ya zama ita layar ba za ta sayi ba, kuma mu muna ganin hakan abu ne ya shafi layar da Alƙur'ani.
Eh, a ƙwarai.
Wannan shine ya ƙwarai.
A can suna ganin ka je ka sa laya su sare kan mutum ko su cutar da shi, sai ya haƙura da sa layan, abubuwan da zai rubuta sai ya karanta su sun wadatar insha Allah.
Na'am, yau wa dama shine nake da tambaya din, tunda kamar na san wasu abubuwan da rubutawa ne za a yi, to ya dai hakan kuma ni anan babu damar haka kamar rubutawa.
Eh, sai a karanta insha Allah, sai a karanta.
To Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Barka.
Amin, amin. Insha Allah, Allah ya taimako.
Mun gode. Ai dama ita yan uwa, abin da ya shafi ita laya da ake magana, ai asalinta al'aya ne. A Warshu muna cewa allaya, al'aya. A Warshu sai a ce allaya, sai Bahaushe yake cewa laya, ma'ana aya da aka rubuta ta aka naɗe, shine ma'anar laya ɗin insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin. Assalamu rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Kuna tare da Nafi'u daga garin Potiskum.
Na'am, ma'an Nafi'u, akwai tambaya?
Na'am, akar makallahu.
Almajiri.
Akar makallahu, abubuwan da aka tattauna a zamanin, sai na ce da wanda ka saka mana muka gani bidiyoyin da wanda muke gani, alhamdulillah. Kamar yadda aka tattauna karatu na yau haka, wannan al'amarin gaskiya ne. Game da da'awa ta Izala, alhamdulillah, gaskiya yanzu ta sauya, an samu canji sosai. Zage su da kafirta wannan mun samu sauƙi. Kuma alhamdulillah, aka kalla, ana tare da ni?
Ina tare da kai, ana jin ka sai.
Na'am, to alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Cikin himmar ku ce har muka kai ga wannan matakin da muke ciki. Kuma kamar yacce ka faɗa, aka kalla, za ka ce ga wannan fa dan uwanka ne, ka sani abokinka ne, dan Izala ne. Yanzu idan dai ka ce mishi dan Izala ne, shi sai ya ce wallahi shi ba dan Izala ba.
Ya salam.
Wallahi ya ma kan kalla.
To Allah ya shirya, Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu gaba ɗaya insha Allah.
Amin, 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 akar makalla, amin, amin. Allah ya kara muku dafa, ya kara muku jalabi.
Amin, albarka annabi, mun gode.
Allah ya kara muku tsorai mai albarka.
Masha Allah, mun gode.
Masha Allah, madalla, akar makalla, fatan alkhairi.
Alhamdulillah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ɗauki kira ko ɗaya ko biyu wanda zai zama mana shine miskul khitam insha Allah tabaraka wa ta'ala, sannan sai mu karkare da abubuwan da muke faɗa, wanda kuma muna buri ya zama na cewa insha Allah wannan abubuwan da muke faɗa ta iya ha uzunin wayiya insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. To ba ma jin wannan, mun rasa shi insha Allah. To ga wani bawan Allah, in ma ka kira ta wasu fa su za su zo su katse ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare? To ala ayyi halin, insha Allah tabaraka wa ta'ala, waɗannan su ne su zama mana kira na ƙarshe wanda za mu yi insha Allah. Muna ba wa sauran. To ya salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am da.
Eh, barka da ni.
Yawa, barka dai.
Wani lafiya.
Alhamdulillah, da muke tare?
Sunana Yahya daga nan Katsina.
Malam, ahlan.
Masha Allah. Sai dai in yi gaisuwa da ma da godiya.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi sai dai.
Amin amin, Allah ya saka da alkhairi.
Allah fikum. Jazakumullahu khairan. To alhamdulillah yan uwa, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kuma su musamman su yan uwan izalan su gane, su fahimci a irin hatsarin da suke ciki, su kuma fahimci abin da ya kamata su gyara a cikin da'awansu, su fahimci kuma canjin da aka fara samu na sauyi daga wajen malamansu, su gane hakikanin wannan abin. Allah ya taimake mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi sirril Fatiha ma salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.